Alaikum mata, ina yi kowa fatan alheri. Na muku sallama saboda bayanin da zan yi akan ku ne, kuma na san wasun ku za ku so bidiyon nan, wasun ku ba za ku so bidiyon nan ba. Gaskiya ita ɗaya ce, ba a canja ta. Ƙarya ne kawai za ka iya polishing ɗin ƙarya ya kai polishing ɗin ƙarya ya koma gaskiya, ko ba haka ba? Amma gaskiya ita ɗaya ce, ba a canja ta. Na ga kwanan nan kuma trending pictures ɗin mata, wai gidan miji da kuma zawarci. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Yanzu tsakaninku da Allah, akwai a cikin matan da aka sassaka, wai yanzu wai akwai waɗanda suka fita gidajen mazajensu ba su lalace ba? Kenan babu? Kenan kowace macen da aka taɓa saka ta bar gidan miji, ci gaba ta samu? Kar ku manta fa, akwai matan da aka saka abincin da za su ci ba su da shi da 'ya'yansu. Akwai namijin da in ya saki mace baya karɓan yara, barin mata da 'ya'ya yake yi, don ba zai iya riƙe ba. Akwai matan da in aka sake ta, wallahi tallahi kare ya fi ta kyau. Akwai. Sai ina ta gani kawai, sai mutum ya duba pictures ɗinta wanda ta rame, ba ta yi jiki ba, ba ta yi kyau ba, shine za ta yi posting, sai ta ce gidan miji, mai kyau ɗin kuma sai ta ce zawarci. Wallahi kar ku zuga yaran da suke cikin gidajen mazajensu. Wallahi kar ku zuga yaran mutane. Wajen ɗin ba ta da daɗi ko kaɗan. Waje sai kina da ilimi, kina da basira. In ba kiya nan da smartness a waje, na rantse miki sai kin haukace, saboda kuɗin abinci kaɗai ma ya ishe ki. Yara suna zaman zaman su a gidajen mazan su, za ku zo ku nuna musu waje ya fi daɗi. Babu abin da yake da daɗi a waje in ban da wahala. Wajen da kamin ma mutum ya maka wani abu, sai ya nema yin wani abu da ke. In ba iskanci da lalacewa gari ba, yarinya za ta tashi tana posting wai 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 gidan miji da zawarci, iyaye suna gani, kuma babu wanda zai ja mata kunne. Ɗaɗɗaya ne matan da suke fita suke barin gidan miji, suke fita suke jin daɗi. Ɗaɗɗaya ne. Sai Allah ya soki, sai kuma kin yi da gaske. Da inda kike zaune kawai sai an baki ki ci, sai an baki ki sha, sai sutura ma sai an miki, in baki da lafiya ma sai an je asibiti, sai an kai ki asibiti. Yanzu ke kike yi da kanki, kuma baki da aikin gwamnati, baki da business da kike yi. Wai ki ce mini waje na da daɗi? Tun lokacin da kika bar gidan miji, kin fita daga hannun iyayenki fa. Su fa suna duba na baya da ke ne, waɗanda ba su yi aure ba, da su za a ji ko da ke. Yanzu ma da yanzu talauci ma kaɗai ya ishi mutane. Ku zo nan kuna mana wani barazanan banza, barazanan wofi. Babu abin da yake da daɗi a waje, wallahi babu.